الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
كان موسى رجلا حيا ستيرا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya ce rajulan, wani mutum babban mutum ne, hayyan mai kunya ne, sitiran baya bayyana sassan jikinsa, yana suturce jikinsa ga baki ɗaya.
ما يرى من جسده شيء استحياء.
Ba a ganin komai a jikinsa don kunya Allah.
الحديث.
Karance hadisi da tsawonsa.
وقال تعالى عنه.
To kaga a nan shugaba ya nuna mana da'iratun nubuwa, ita da'ira annabta da'ira ce wacce kamala ce ta kewaye ta, babu tawaya a cikin da'irar. Sauran da'irori kuma wataran daidai ya shigo, wataran rashin daidai ya shigo. Shehu ya ce lahu ismatun wal ghairu yakhdau taratan wa qawran yusibu ma ladayhi yaqinu. Ma'asumanci yana gurin annabi kawai. Waɗanda Allah ya yarda suka shiga cikin wannan da'irar da shine rana suke karɓar haske daga gurinsa, wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqratil ilmi aw min annabawa dukkaninsu suna daurani ne akan wannan ranar ta shugaba da suke karɓa haske daga ciki. Shine a cikin wata kasida ta Shehu Busiri yake cewa to yanzu shi shugaba tunda ya bayyana duk wata magana an rufe ta, duk wani mai magana ya yi shiru. Yace domin dalili tun daga rana ta fito ka yi ƙoƙari ka kashe fitilar kwai, saboda ita ba za ta yi amfani ba. To dukkaninsu hasken annabi suke karɓa. To da haka shi sa su ma sun siffantu da wannan kamala, sun siffantu da wannan matsayi. Yasa gashi nan kowanne Allah yana faɗar fa dukkaninsu mutanen ƙwarai ne fa.
وقال تعالى عنه.
To shi sa kaga ko a baya can da muka karanta shugaba yake magana cewa har wasu malaman suke cewa da manzo Allah ya ce kar ku fifita tsakanin annabawa, suka ce abin da ake nufi kar ku je wajen fifitawa ku dinga sauke darajar wani, kuna wulakantar da wani. A'a, shugaba ba haka yake ba. Wajen tabbatar da matsayinsa da martabarsa baya buƙatuwar da sai an tauye darajar wani. Haka nan kuma dukkanin bayin Allah haka suke. Idan kaga haka to sai dai shi mai maganan ne bai fahimci ina aka sa gaba ba. Amma ai duk kamalar da take cikin jikin annabawa kamalar jikin manzon Allah ce. Eh, kamalar shugaba ce. Mutum yana sukan annabi ɗaya duk ya soki shugaba ma. Ƙwarai. Ita da'iratul mahabbati to abu ne guda ɗaya. Ƙwarai. Yanzu wanda aka ce wannan masoyin manzon Allah ne, mutum yana yi masa tashin hankali to ya kai suka ga janibin annabi. Ƙwarai. Shine abin da shi yake cewa ramauni wa manalu muradan wa innani tatarrasu bil muhtari qabla rimai.
الله.
Ni ban da kowa sai annabi. Zuciyata annabi take so, ba ni da wani abu da na sa a gaba sai shi. To haka ni in ka wurgo min abu ban san ni kake jifa ba. Ƙwarai. Haka yake.
To shi sa babban arziki a duniya dan adam ya shigalta da kansa, ya nemi yadda zai gama da Allah lafiya. Dan ba a aiko ka kai wa kowa hisabi ba. Haka ba ce wani ka zuba su a gaba sai kai ne za ka yi musu hisabi ba, a'a, ba ruwanka. Shugabanmu cewa Allah ce masa yi in alaika illal balag. Shugaba, karfa ka damu. Abinda nake nufi ka abin da nace ka faɗa dai ka faɗa kurum. To wa alainal hisab. Saboda haka babban arziki da bayin Allah wa'annan magabata namu suke nuna mana, kullum mu shigalta da kanmu ma tukunna. Shigalta da kanmu. Mu ma ga tukunna hanyar da ake so a hau ɗin ma mun bi ta ko ba mun bi ta ba. Haka Shehu ya faɗa ko? Yace ku waɗanda muke tare da ku, ku almajirai na, kar ku yi tunanin, kar ku tsaya kuna ma faɗan laifin wani sai ran da kuka ga tsakaninku da Allah ba komai. Ita ko na rana babu ita ai ko? To ku shigalta da kanka. Kwarai. Duk ko wanda ya taɓa bayin Allah ya halaka. Kwarai. Saboda abubuwa ne waɗanda suke suna da zurfi ƙwarai. To amma nazgu shedan wani lokacin yana damun yan uwa. To.
وقال تعالى عنه.
Allah madaukakin sarki ya faɗa akan sha'anin Annabi Musa.
فوهب لي ربي حكما.
Fa wahaba li rabbi hukuman waj'alani minas salihina. Allah ya bani hukunci isa ni cikin managartan bayi. To kaga nan ma wata siffa ce mai kyau, mai matsayi da cewa babu wasa tare da su.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقال في وصف جماعة منهم.
Haka nan kuma Allah ya faɗa a cikin siffar da yawa daga cikin annabawa.
إني لكم رسول أمين.
Idan sun zo suna kiran bayi zuwa ga Allah, ya su ce inni lakum rasulun amin, ni jakadan Allah ne, ni amintaccen Allah ne zuwa gare ku. To kaga wannan ai siffofi ne masu kyau.
وقال.
Sannan kuma Ubangiji ya faɗa akan sha'anin Annabi Musa.
إن خير من استاجرت القوي الأمين.
Eh, ƴaƴan Annabi Shu'aibu ɗin nan ko? Ya abatista ajiru inna khayra man ista'jarta alqawiyyul amin. To kaji kowane annabi fa a nan in ka lura sai kaga wasu siffofi ana ɗaukowa ana bashi, ana ɗaukowa a ɗauki wannan siffa a ba wannan annabi ta kyau, a ɗauki wannan siffa a ba wannan annabi ta kyau. Amma da limamin ya zo, a shikenan sai aka ji ana wa'in naka la'ala khuluqin azim. A kai a tsaya ana cewa kai mai kaza ne, mai kaza ne, mai haƙuri ne, ina sai yake nunuwar qalami ma yasruna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Yace wa innaka la'ala khuluqin azim. Sa gane zancen Allah fa yana da wuya malam. Saboda haka mashadin annabi a cikin Qur'ani ina dan adam zai iya da shi? To saboda haka Ubangiji ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Amma su ƴan uwansa annabawa kaji kowanne ana ɗauko wasu sufofi ne ana bashi. Tace mafificin wanda zaka sufurta shine alqawiyu alaminu. Kaga an siffanta Annabi Musa da ƙarfi da kuma amana.
وقال.
Ubangiji madaukakin sarki ya kuma cewa
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
Ka yi haƙuri ya Rasulallahi kaman yadda ‘yan uwanka ulul azami daga manzanni suka yi haƙuri. To ashe Allah ya nuna cewa su ma annabawa masu haƙuri ne.
وقال.
Sannan Ubangiji ya kuma cewa
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Ubangiji ya ce muka bashi annabi Ishaqa da annabi Yaqubu, kowanne mun shirye shi. Allah ce dukkaninsu shiryayyu ne. To kaji fa.
إلى قوله.
Har izuwa faɗinsa.
فبهديه مقتده.
Ka yi koyi da shiryan nan tasu.
ووصفهم بأوصاف جمة من الصلاح والهدى والاجتباء.
Kaga a nan Ubangiji ya siffanta annabawa da siffofi masu yawa na daga nagarta da kuma shiriya da kuma zaɓi
والحكم والنبوة.
Da hukunci da kuma annabta.
وقال
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
فبشرناه بغلام عليم.
mun Ubangiji ya ce muka yi masa bishara da wani ɗa alimin masani, malami ne ɗan nan da za mu bashi.
وحليم.
Ko kuma fabashsharnahu bi gulamin halim, muka yi masa bishara da ɗa mai haƙuri.
وقال
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Hakika mun jarrabi gabaninsu, mun jarrabi mutanen Fir'auna, wani annabi mai girma ya zo musu. Kaga nan Allah ya sifanta annabi Musa da rasulun karim, annabi ne mai girma, annabi ne mai girma. Haka dai duk siffofi ga su nan na ban girma Allah yake ba su.
إلى أمين.
Har izuwa faɗinsa amin.
وقال
Ya kuma cewa
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Da sannu za ka same ni da yardar Allah daga cikin masu haƙuri, in ji annabi Ismaila.
الله.
Da annabi Ibrahim ya ce, ni ara fil manami anni azbahuka, na ga a cikin barci ne an ce in yanka ka. Sai ya ce, ai ba sai kai ba ya kai shawara da ni ba, kawai ka yanka nin ba komai. Satajiduni insha Allah minas sabiri, in Allah yadda zaka samu ina cikin haƙuri. Sai ya ce bai dangana wa kansa haƙurin ba, ya ce ina dai tare da masu haƙurin.
نعم.
Shine nan she ya ce ishara ce, amma annabi Musa da ya ce satajiduni insha Allah sabiran, to nan ba haƙuri ba zai yiwu ba, tunda ya ɗau siffar ya dangana wa kansa. Haka su ƙaumu suka ce. To nan wajen kaman ita cewa satajiduni insha Allah minas sabirina, kaman akwai tsantsar tawazu'u mai ƙarfi a ciki. To can ma daidai tawazu'un, amma dai wannan tafi. Saboda haka suka ce su sufaye daga nan suka ce sai ka gane cewa kai komai babu naka a ciki. To tunda ba naka a ciki ma girman kai bai taso ba. Aha.
وقال في إسماعيل.
Allah ya faɗa a cikin sha'anin annabi Isma'ila.
نعم. إنه كان صادق الوعد.
Allah ya ce shi annabi Isma'ila mai gaskiyar alƙawari ne, kaga siffa ce mai kyau ita ma. Wa kana rasulan nabiyya.
الآيتين.
A karanci ayoyin guda biyu.
وفي موسى.
Ya zo a cikin maganar annabi Musa.
إنه كان مخلصا.
Allah ya ce shi annabi Musa mukhlisi ne, mai tsarkake niyyarsa ne ga Allah.
وفي سليمان.
Ya zo a cikin sha'anin annabi Sulaimanu.
نعم العبد إنه أواب.
Allah ya ce madalla da annabi Sulaimanu, wannan babban bawa ne, innahu awwab, shi mai komawa ne zuwa ga Allah, mai kokkomawa ne zuwa ga Allah.
وقال
Ya kuma cewa
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Ubangiji ya ce ka ambaci bayin nan namu annabi Ibrahim da annabi Ishaqa da Yaquba, mabota ƙarfi kuma da fahimta da ganewa. Na'am.
إلى الأخيار.
Allah ya ce su ɗin nan minal mustafain al-akhyar, suna cikin zababbun bayi kuma tsarkaka.
وفي داود.
Allah ya faɗa kan sha'anin annabi Dawuda.
إنه أواب.
Shi mai yawan komawa ne zuwa ga Allah. Wannan duk siffa ce ta gari wanda bayan Allah tun daga kan annabawa suke siffantuwa da ita. Magadansu ma da suka zo su ma masu mai da lamarinsu ne zuwa ga Allah. Duk wanda ya mai da lamarinsa ga Allah kuwa zai ga abin mamaki, zai ga yadda Allah zai kama lamarinsa. Duk shugaba ya koya mana wannan.
نعم. ثم قال.
Sannan kuma Ubangiji ya ce,
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Ubangiji ya ce muka ƙarfafi mulkinsa, muka ba shi hikima, muka ba shi kuma rabewar zance.
وقال عن يوسف:
Ubangiji ya faɗa kan sha'anin Annabi Yusufa,
اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Eh, ka sanya ni akan taskokin ƙasa, ni inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne kuma masani ne. To wannan ma kaga ya nuna siffofin kyau da daraja tare da su wayannan annabawa.
وفي موسى: ستجدني إن شاء الله صابرا.
Haka nan kuma a cikin sha'anin Annabi Musa, Allah yake cewa Annabi Musa yake gaya wa Hadiru alayhi salam ce zaka same ni insha Allah Sabira mai haƙuri.
وقال تعالى عن شعيب:
Ya faɗa kuma akan sha'anin Annabi Shu'aibu,
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Eh, zaka same ni da yardar Allah ina daga cikin salihan mutane.
وقال:
Sannan ya kuma cewa,
ما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Yake cewa ba na nufin saba muku duk abin da ku ga na ce kar ku yi, ba ina nufin wai in saba muku kan abin da kuke kai ba ne, ba abin da nake nufi sai gyara. To wannan duk mutumin Allah wannan siffarsa kenan. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ba ni kuma da wani abu neman dacewa sai da Allah. To wannan duk mutanen Allah taken su kenan. Ya zama ba abin da kake yi din kana nufin Allah ne. Kuma wannan abu ne ba kuma zai fito fili ba. Abu ne a ɓoye yake. Sanin wani aikin da yake Allah yake nufi, wani kuma ba Allah yake nufi ba, ba aikin ɗan adam ba ne. Aiki ne na lamarin Allah ne wannan. Saboda haka ya ce, kawai abin da nake nufi gyara nake nufi. Saboda haka wannan gyaran shi ya kamata duk mai kira zuwa ga Allah ya nufi wannan, muridai su nufi wannan gyara, a nufi Allah kuma a ciki. Malami ne kai mai kira zuwa ga Allah, duk irin kaifin fahimtarka da ganewarka, akwai wannan al'amudin da in dai ka sauka daga kansa komai sai ya ruguje. Shugaba ne kai mai shugabanci, kana riƙe da jagorancin al'umma, to ka nufi Allah cikin jagorancin da kake. Duk kaifin dabarar ka sauka daga wannan ka'idar, komai sai ya lalace. Wannan baya sabawa.
وقال:
Ya ci gaba da cewa,
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Annabi Lutu haƙiƙa mun bashi hukunci kuma da ilimi.
وقال:
Ubangiji ya kuma cewa,
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات.
su masu gaggawa ne a cikin ayyukan alkhairi. Kaga ashe malam, ba yadda za a yi mummunar siffa ta zama mai kyau.
نعم.
Ba yadda za a yi rashin bin Allah ya zama abu mai kyau.
نعم.
Ba yadda za a yi saba wa shugaba ya zama abu mai kyau. Ƙwarai. Duk fentin da za a yi ba za a dace ba. A zo abu Allah abu annabi. Tun ya je ya kafa wani abu a can zuciyarsa sai ya lulluɓe abin da wasu zantuka waɗanda a zahiri za su fito su nuna gaskiyarsa. To dai duk da haka dai ba daidai ba ne ba, ba za a je inda ake buƙata ba.
الله. الآية.
Karanci aya har ƙarshenta.
قال سفيان:
Sufyanu ya ce,
هو الحزن الدائم.
shi ne maɗaukakiyar himma ta fuskantar Allah dawwamammiya.
في آي كثيرة ذكر فيها من خصالهم.
A cikin ayoyi da yawa na daga ɗabi'o'insu wanda Ubangiji ya ambata.
ومحاسن أخلاقهم الدالة على كمالهم.
Da kuma kyawawan ɗabi'o'insu wacce take shiryawa a bisa kamalarsu. Masu gaskiya ne, ba an faɗa a cikin ƙisar Annabi Musa ba, da yana kiwon dabbobin nan, Kurin kuma wata ta dinga gudu da ƙyar ya je ya kamo ta, kuma sai saba ta a wuyansa. Saba ta a wuyansa. To shine ce to ya nabi Allah ka koro ta mana. To ya ce a shi wannan gudun da ta dinga yi ba laifinta ba ne, ni ne na jawo mata ta dinga wannan gudun. To can inda ta yi gudun ba ta da haƙƙi ta taho da ƙafa ta idan ɗauke ta a wuya In dawo da ita daidai inda ya kamata ta ci gaba da tafiya da ƙafar ta.
الله.
Bayan Allah kenan. Daga cikin najin abinan Ibn al-Mubarak ya hayi doki za shi wani gari, wani ɗan uwa ya ce da Allah ga wata wasiƙa ka kai wa mai wasiƙan nan, ka kai wa wani a garin. Ya ce to dokin nan na haya ne, ba mai alƙawarin zan ƙara wa dokinsa nauyin wannan wasiƙar taka ba, zan koma mu sake lissafi da shi sannan zo mu tafi. Kaji bayan Allah ma. Yace saboda na yi da shi ne iyaka kaina zan ɗauka kurin akan to kuma yanzu ga ka ƙara min nauyin wannan wasiƙa, dole sai na koma gun mai dokin na gaya mar. Wannan duk abubuwa ne na sirrin gaskiya na sha'anin shugaba da yake shiga zuciyar bayin Allah. Yasa ba yadda za a yi ɗan adam ya zama salihi, ya zama cikakken ɗan adam in bai kusanci manzon Allah ba. A ƙware kuwa. Domin wannan ɗabi'o'i su ne mutum mana. Shi ne daiman za ka ji Allah yana cewa da manzon Allah ya khurujuhum min zulumati ila nur. Kuma aikinsa shine ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To wa'annan su ne wannan. Ne mutum ya zama cikakken mutum, ya zama in an ba da baya ba a tsoron zai yi wani ha'inci daga baya. Idan ya zo ice kaza kaza ne an yarda. To shi ne ba. To.
وجاء من ذلك في الأحاديث كثير.
Ya zo a cikin wancananka a cikin hadisai da yawa.
كقوله صلى الله عليه وسلم.
Kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
إنما الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم.
Kaga babba, ɗan babba, ɗan babba, ɗan babba.
يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم.
Aka ce shugaba wai wannan? Yace Yusufu kenan, ɗan Ibrahimu, a ɗan Yaqubu, ɗan Ishaqa, ɗan Ibrahim.
نبي ابن نبي ابن نبي ابن نبي.
Annabi ne shi, babansa annabi, kakansa annabi, ɗaya kakan nasa annabi. To kaga wannan su ma sufofi ne na girma.
وفي حديث أنس.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Anas.
وكذلك الأنبياء تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم.
Haka nan annabawa suke, zukatansu wato idaniyarsu tana rantsawa amma zuciyoyinsu suna tare da Allah.
وروي أن سليمان كان ما أوتي من الملك.
An rawaito cewa Annabi Suleiman ya kasance tare da abin da aka bashi na daga mulki.
لا يرفع بصره إلى السماء تخشعا وتواضعا لله تعالى.
Baya tafiyar takama dan tsoron Allah. Ai Suleiman. Annabi Suleimanu ai kaga Ubangiji ya bashi, Allah ya ce ka bani mulkin da wani ba zai mulki irin wannan a bayana ba. To kuma kaga yayi wannan mulkin ko ba haka ba? Amma kaji tawazu'un samala. Bai taba yin tafiyar takama ba. Saboda tawazu ga Allah. Kuma kullun sun koyar da kai yake ga Allah. Ga ku kasaita mala. Sanda ibawu alhudu ya ce in go sika nan je kai wa Bilkisu. Kaga ita kanta ce ulqiya ilayya kitabun karim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wato ni muslimina. Yace ba fa karamar sarauniya bace ita ma. Amma Annabi Sulaiman ya ce kake min girman kai, ki zo kawai ina kiranki.
Ki zo kawai, kiranki nake yi, daga ni ne Sarki Suleiman. To kaga da ta zo, ai ba irin abin da bata gani ba ko? Ta ga kasaita, ta ga mulki, ta ga abu. Da ta zo za ta shiga fadar sarkin ma, bayan ta yi tafiya wajen kilomita 40 akan gwal tana tafiya. Ta ga kogin almuski, ta ga kogin wardi a gefe, ta ga jinsi-jinsi na abin da ba ta taba gani ba. Ta zo za ta shiga, ta ga kogi, ta ga ruwa gashi nan yana kifaye suna yawo a ƙasa. To ki shiga ki gaisuwa a fada mana. To ai yadda zan shiga fadar ne, Allah ce wa kashafat an saqaiha, ta yayi ta kama tana ƙoƙarin tsallakawa, duk an gama da mulkin nata. Aka ce ke ba faruwa ba ne a nan gurin, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ki taka kurin zaki ji baki fada ba. Ta taka din ta koma cikin ƙauye dai bata gane komai ba malam. Amma tare da haka shi sarkin da i wannan kaji tawazu yake yi ga Allah. To ashe abin daga ruhi ne, ba maganar wannan abin nan bankamin jikin ake ba. Ruhi ya tsarkaka da Allah, to shikenan magana ta kare. Ta
وكان يطعم الناس لذائذ الأطعمة ويأكل خبز الشعير.
Ya kasance yana ciyar da mutane abinciccika masu daɗi, shi kuma gurasa gero ake masa, gurasa sha'ir ita za a yi masa sai ya ci.
وأوحي إليه.
Kuma an taɓa masa wahayi aka ce da shi,
يا رأس العابدين وابن مهجة الزاهدين.
Ya shugaban masu bauta, ya ɗan wanda yake shine tafarkin masu gudun duniya, aka gaya mar haka.
وكانت العجوز تعترضه وهو على الريح في جنوده.
Isa Shehu yakan ce anisba khilafin baina taha wa ghairihi yarahu labibun ghaira aina amai. Ya ra'asal abidina, a cikin wahayi aka saukan masa da shi, ya limamin masu bauta. Malam idan ka zo da mashhadin manzan Allah, Allah yana ce da shi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Wallahi tallahi kowa sai ya sako ƙasa malam. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ya kai wannan babban annabi, na ishe ka, ni ne gabanka, ni ne bayan ka. To kaji fa sallallahu alaihi wasallam. To
وكانت العجوز تعترضه وهو على الريح في جنوده.
Aka ana samun ma dattijuwa ko tsohuwar mata idan ya fito a ci siffar tafiyan nan ta kasaitan nan, ya hau kan iska fa, amma idan ya hango wata dattijuwa tana ɗaga mar hannu,
فيأمر الريح فتقف فينظر في حاجتها
sai ya ce da iska, sauko ƙasa ke iska, saukar da ni ƙasa, ga wata baiwa Allah can tana son magana da ni. Sai ya tsaya ya saurare ta. Duk dai kaga wannan sufofi ne na kyau, na kirki, na albarka.
وقيل ليوسف.
Wata rana an taba cewa Annabi Yusufa,
ما لك تجوع وأنت على خزائن الأرض.
Haba Annabi Yusufa, ya aka ga kana yawan jin yunwa? Kai ne fa mai riƙe da taskokin ƙasa a yau, kai ne ministan arzikin ƙasa gaba ɗaya a Misira, duk yau komai na hannunka. Ya aka yi kuma yau sai a ga wata rana baka ci abinci ba, kuma ga yanayi alamar kai kana buƙata.
قال أخاف أن أشبع فأنسى الجائع.
Ya ce ina tsoron in ƙoshi in manta da mai yunwa. Ƙwarai. Dama duk siffa in baka cikinta dole sai ka manta da wanda yake cikinta. Kana jin ƙoshi ji kake kowa a duniya ma ƙoshi ne da shi. Kana yin kuɗi sai ka ɗauka kowa mai kuɗi ne. Ƙwarai. Isa shugabanni kaga sai kun dinga kallon irin wannan sha'ani na bayin Allah. Kuna jin tarihin Yadda manya-manyan shugabannin duniya suka yi kuma suka kai ga bukatarsu wajen taimakawa talakawansu da sauransu. Ba yadda za a yi wannan ƙa'ida ta juya. Duk ran da shugaba ya ƙoshi, to talakawa za su kama kukan yunwa kuwa. Duk ran da talakawa suka ci suka ƙoshi suke yadda suke so, to za ka tausaya wa shi kuma shugaban kuma. Ƙwarai, domin a garin ya kula da su su ƙoshi, dole shi sai ya yi yunwar kuma.
وروى أبو هريرة رضي الله عنه.
An ce akwai wani daga cikin masu mulki namu nan, wani abokinsa ya ce, na ga idonka ya yi ja, ba ka bacci. Ya ce, in ido na ya fari, na talakawa ne zai yi ja. Haku haka ne. Dole ido na ija ta rashin bacci don kula da maslaharsu, don suna su ya fari su samu lafiya su bacci. Ƙwarai haka duk waɗannan abubuwa mutane a dinga kula da su, waɗanda Allah ya sa suna da kusanci da masu mulki su dinga gaya musu. Ƙwarai.
وروى أبو هريرة رضي الله عنه.
Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
خفف على داود القرآن.
An horewa Annabi Dawud da karanta Zabura.
فكان يأمر بدابته فتسرج فيقرأ القرآن قبل أن تسرج.
Yana cewa a sa wa dabbarsa siddi, kafin a sa siddin nan ya karance Zabura gaba ɗaya.
ولا يأكل إلا من عمل يده.
Shi kuma baya cin abinci sai daga aikin hannu, sana'a hannu yake yi.
قال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya ce,
وألنا له الحديد.
Wa alanna lahul hadida, mun tausasa maka ƙarfe dan aka haƙo tama yadda mu a nan kaga sai an sa ta a wuta ta yi ja, ta yi ja, ai ta dukanta tana tsakin yana fita ko a narka ta. To Allah ya ce shi Annabi Dawuda wa alanna lahul hadida, duk ƙarfin ƙarfe in ya kama shi ya zama kamar tuwo a hannunsa, sai idan ga yayyaga shi yadda yake so. Har ma Allah ya ce animal sabigatin wa qaddir fi sarfi. To
وكان سأل ربه أن يرزقه عملا بيده يغني عن بيت المال.
Ya roƙi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azurta shi aikin hannunsa, ya wadata shi ba sai ya ɗauki baitul mali ba, ba sai ya ɗauki kuɗin gwamnati ya ci ba. Annabi Dawuda kaji shi yadda yake. Kace ai ni so nake in zama wani mai mukami na siyasa, na san gaba ɗayan rayuwata ma ta koma aljihun gwamnati. To kaji annabin Allah shi ya ce ba ma ya buƙatar, so yake Allah ya bashi arzikin da ba zai ɗauki kuɗin baitul mali ba. Kuɗin baitul mali na talakawa ne. Yadda kaga da haƙi a ciki shugaba ai masa wani hidima a ciki. To yanzu kuma mu gaba ɗaya abin ma ya zama ba a san ma wani hali baitul malin yake ba. To duk dalili ana karanta wannan dan mutane su dinga ji, su dinga aiki da shi. Ƙwarai.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أحب الصلاة إلى الله صلاة داود.
Mafi soyuwar sallah gurin Allah ita ce sallar Annabi Dawuda.
وأحب الصيام إلى الله صيام داود.
Mafi soyuwar azumi gurin Allah shine azumin Annabi Dawuda.
وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه.
Yana kwanciya a rabin dare sai itashi a kaso 1/3 na dare, itashi ta ibada.
وينام سدسه.
Sai kuma ikwanta a kaso na sudusin dare, 1/6 na dare na ƙarshe, sai ya tashi, sai ya kwanta ya huta.
ويصوم يوما ويفطر يوما.
Azumin kuma da manzo Allah ya ce mafi soyuwar azumi irin wannan azumin shine yau ya azumi, gobe kuma bai azumi ba.
وكان يلبس الصوف.
Yana ɗaura sufi a jikinsa, tufafi kenan wanda yake ba wanda huce tsada ba shi ba, gwargwadon abin da isamu sai ya saka.
ويفترش الشعر.
Yana shimfiɗa buzu kuma i zauna a kai.
ويأكل خبز الشعير.
Yana cin kuma gurasa, ma'ana abincin da yake ci ba abincin da za a ce ya gagaru kowa ba ne, shi kaɗai yake cin wannan abinci.
بالملح والرماد.
Sai a haɗa ɗan abin nan ɗin kamar musu spices ɗin da ake cewa, to da gishiri ne da toka ake haɗawa, sai ya dinga dangwala yana ci.
ويمزج شرابه بالدموع.
Saboda tsananin ƙauna Allah kuma yana cin abincin ma wani lokacin hawaye na zubowa, haka yana cin abincin.
ولم ير ضاحكا بعد الخديعة.
Sannan kuma ba taɓa ganin sa yana keƙa dariya ba bayan abin da ya faru ɗin nan na tarko aula nasa.
ولا شاخصا ببصره إلى السماء حياء من ربه عز وجل.
Ba a gan shi kuma yana ɗaga kansa zuwa sama ba don kunyar Allah.
ولم يزل باكيا حياته كلها.
Tsawon rayuwarsa kullum yana yawan kuka, yana yawan kuka saboda tsoron Allah.
وقيل بكى حتى نبت الأشب من دموعه.
Aka ce yana yayi kuka har sai da inda hawayen nasa yake zuba sai da tsiro ya fito.
وحتى اتخذت الدموع في خده أخدودا.
Har sai da hawaye ishata a kundukukinsa.
وقيل
Wata maganar aka ce
كان يخرج متنكرا يتعرف سيرته.
Ya kasance yana fitowa yana mai ɓadda kama don ya dinga jin me ake faɗa ne a kansa. Haka shugabanni, an ba za ka fito ba to ka dinga aiko talakawa ko ku ainihin ma'aikatanka suna zuwa suna jin irin halin da mutane suke ciki. Me ake faɗa game da mulkinka? Yaba ma ake ko tsine ma ake yi? Don an gaya maka sai ka gyara inda aka faɗa. Haka wannan mata ta faɗa. Ayali amrana wa ya tagafalu anna. Yanzu shi sai na Umaru ne ke tambayar ta. Yunwa muke ji, wannan sarkin ba abin da yake ba mu. Gashi kuma shine Umar dan Haddabin malam. To bai san da ku ba ne? Yace a wannan ai ba tambaya bace. An haka ne ya sauka mana ayali amrana wa ya tagafalu anna. Ya ce shi ya yadda mai jagorantar mu ne kuma bai san da mu ba. Ai ba zai so magana Allah wannan magana. To kaga wannan magana, to a je ofisoshi da a rubuta su na gwamnoni da na shugabannin ƙasa, ayali amrana wa ya tagafalu anna. Inda turanci za a rubuta a rubuta, inda Hausa za a rubuta a rubuta. Ta ya zai jagorance mu ya ce bai san da mu ba? Da haka aiki ne isa in dai shugaba managarci ne, mai rikon amana ne, mai kula ne da amana, to duk wanda ya taba shi sai Allah ya wulaƙanta shi. Ƙwarai, man ahana amiran ahanahu Allah. Duk wanda ya wulaƙanta wani shugaba, shugaban nan kuma mutumin kirki ne, ina kula da haƙƙin talakawa, to wannan taba shi bala'i ne. Saboda aikin da yake kansu ba na lafiya ba ne malam. Wata gada ce ta karye, mutane su rasa yadda za su yi, wani ya zo ya fada, to kai sari shugaba ka san me za ka gaya wa Allah. Wata hanya ce ta lalace mutane suke halaka a gurin, ka san me za ka gaya wa Allah. To kaji fa. To.
فيسمع الثناء عليه فيزداد تواضعا.
Sai in ya ji ana ta yabansa ana kai wannan sarki namu madalla, to sai kuma ya ƙara himma ya ƙara tawazu ga Ubangiji.
وقيل لعيسى عليه السلام.
An faɗa ga Annabi Isa alaihi salam.
لو اتخذت حمارا.
Ce ya nabi Allah, baka nemi jaki ka dinga hawa ba, tafiyar da kake ta yawa.
قال أنا أكرم على الله تعالى من أن يشغلني بحمار.
Yace a ai ni agun Allah ai na girmi ya shagaltar da ni da jaki. Ni shagalta da Allah ya fiye mun kawai. Yanzu da na samu jaki ai rigima ta karu. Rigima ta karu, ina ta kaina kuma in zo ina ta jaki kuma. A to wannan ita ce shine manhajin duniya. Kar ka ga wane yana da kaza, ina da kaza, ina da kaza, kai kuma baka da kaza, baka da kaza. Har yanzu a ka'idan nan tana nan, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Har yanzu daidai kuke. Wataƙila ma gwanda kai ɗin ma, dan bala'in da yake zuciyarsa baya zuciyarka. Ƙwarai. Ka ce ai so nake ina ma ni ne wani. To sai an ɗauko maka ɗaya ɓangaren sai ka ce ina ma ba ni ne wani ba. In aka ɗauko ma ɓangaren bala'in da yake fama da shi, da tuddan da suke zuciyarsa wanda ya tabbata har ya mutu ba zai taba su ba, kuma baya jin daɗin rayuwarsa in ba ya hau kan wannan tudun ba. Kai kuma baka ma tuno ma wannan abin ba ma gaba ɗaya. Ƙwarai. Haka ne.
وكان يلبس الشعر ويأكل الشجر.
Ya kasance yana sanya tufafi wanda yake madaidaicin da ya dace da shi, kamar tufafi na gashi. Sannan kuma ina cin itaciya, ɗan itaciya yake ci.
ولم يكن له بيت.
Annabi Isa ba shi da gida.
أينما أدركه النوم نام.
Inda duk bacci ya same shi sai kwanciyarsa.
وكان أحب الأسامي إليه أن يقال له مسكين.
Aka ce da shi to wai ba za ka yi gida ba? Ita ai dai a cikin gidan nake. Yanzu rufin saman na yaushe kuka ga zai lalace? Nan kuma ba ɗakin kenan ba? Ita to ai ɗakin dai nake a gida, a cikin gida nake. Ba sai na kuma yin wani gidan ba.
وقيل
Aka ce
إن موسى عليه السلام لما ورد ماء مدينة.
cewa annabi Musa yayin da ije ruwan nan na Madiyana,
كانت ترى خضرة البقل في بدنه من الهزال.
ana ganin kore na ɗan itaciyar da yake ci saboda ramar da yayi.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
لقد كان الأنبياء قبلي يبتلى أحدهم بالفقر والقمر.
ɗaya daga cikin annabawa ana jarraba su da talauci.
وكان ذلك أحب إليهم من الأداء إليكم.
Wannan kuma shine mafi soyuwa zuwa gare su. Yace an jarrabe su da talauci da abubuwa mashasharu iri-iri a jikinsu. Da amma ya ce sun fi son hakan fiye da yadda ku kuke son wadata a yau.
وقال عيسى عليه السلام لخنزير لقيه.
Annabi Isa alayhi salam ya gaya wa wata ran yana zaune sai ga alade zai wuce.
اذهب بسلام.
Ya zo zai wuce ya ce a sauka lafiya. Alhanzir ne fa ya nabi Allah.
فقيل له في ذلك فقال أكره أن أعود لسان المنطق بسوء.
Ya aka ce da shi yanzu aladen kace da shi a sauka lafiya? Yace a ai abin da yasa bana son saba wa harshe na mummunan magana shi yasa.
وقال مجاهد.
Mujahidu ya faɗa
كان طعام يحيى الأشباع.
Abincin annabi Haya shine itace.
وكان يبكي من خشية الله.
Ya kasance yana yawan kuka saboda tsoron Ubangiji.
حتى اتخذت الدمع مجرا في خدي.
Har sai da hawaye ya riƙi magudana a cikin kumatansa.
وكان يأكل مع الوحش.
Eh, yana cin abinci tare da dabbobin daji.
لئلا يخالط الناس.
Sai ya nisanci mutane. Don kai nisa cuɗanyi mutane zai dinga nesa nesa da su.
وهكى الطبري عن وهب.
Annabari ya hakaito daga Wahabu.
أن موسى عليه السلام.
Cewa annabi Musa alaihi salam
كان يستظل بعريش.
Ya kasance yana yin wato inuwa da zarbar dabino haka.
Arish ake masa sai ya zauna a ci.
وكان يأكل في نقرة من حجر.
Idan zai ci abinci dutse kawai ake samu, ba wai kwano ne da shi mai kyau ba. A samu dutse a rarake shi, ya zuba mara abincin a ciki.
ويقرأ فيها إذا أراد أن يشرب كما تقرأ الدابة.
Idan zai sha ruwa ba wai kofi ne da shi na ɗaukan shan ruwa ba, in ya ga ruwan kawai bakinsa zai sa ya tsotsa kurin ya tashi ya tafiyarsa.
تواضعا لله.
Don tawazu ga Allah.
بما أكرمه الله به من كلامه.
Na daga abin da Ubangiji ya girmama shi da shi saboda zance da Allah yi da shi.
وأخبارهم في هذا كله مسطورة.
Labaran annabawa a cikin waɗancananka ababen jerantawa ne.
وصفاتهم في الكمال وجميل الأخلاق وحسن الصورة والشمائل معروفة مشهورة.
Sannan kuma siffofinsa a cikin kamala da kyakkyawar ɗabi'a da kyan sura ababen sani ne kuma wato mashahurai ne.
فلا نطول بها.
Ba za mu tsawaita da ita ba.
ولا تلتفت إلى ما تجده في كتب بعض جهلة المؤرخين والمفسرين مما يخالف هذا.
Amma kar kuma ka waiwaya zuwa abin da kake gani a cikin littattafan jahilan 'yan tarihi da kuma jahilan masu fassara Ƙur'ani na daga abin da isa ba abin nan da muka gaggaya maka. An faɗa abubuwa iri-iri akan annabawa, labaran ƙarya kala-kala waɗanda ba su dace da su ba. To yanzu nan kaga a cikin shama'ilu, a cikin fasali ɗaya itattare annabawa ga baki ɗayansu. Ya yi haka ne kuma don ya cika sa wannan magana, sannan kuma ba za a bar wannan magana ba sai kuma a zo a kuma yin wani fasali akan shama'ilu Rasulullahi. Akan yanda zai zo ina so zai cika sa wannan babun ne. To abin da alƙali Iyad yayi kaga ya dace ƙwarai. Ya kawo maganar annabawa da dukkanin kamalolinsu a cikin fasali guda ɗaya. To yanzu ba zai iya yiwuwa ya fita daga wannan fasalin ya shiga wani haka nan kuma bai dawo kan shugaban halitta ba. To shine zai dawo wani fasali kuma za mu dawo wani fasali wanda shi wannan fasalin ko wannan hadisin da za a kawo da shi alƙali Iyad zai rufe wannan babu gaba ɗayansa, za a rufe shi. Zai a dawo bayanin kuma siffofin manzan Allah da halayen shugaba da ɗabi'o'insa da kuma cewa dama shi shugabanmu shi ne wanda duka annabawa suka samu wannan alkhairi saboda shi. Ba annabawa ba ma duk halitta ga baki ɗaya sun samu wannan alkhairi ne saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama. To shine za a kawo wannan gobe idan Allah ya kai mu, shine fasalin da za a yi. Kuma idan Allah ya kai mu ɗin, in an yi karatu gobe, saboda an shiga sati mai zuwa an shiga cikin kwanakin goma nan kwanakin sallah. Saboda haka gobe insha Allah in muka yi karatu to za mu ajiye karatu kuma sai Allah ya kai mu, sai Allah ya kai mu bayan babbar sallah kuma. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, ya kuma haskaka zuciyarmu da hasken annabi, ya ƙara mana soyayya shugaba, ya ƙara mana son ƴan uwa, sannan kuma duka al'amuranmu ya gyara mana su. Muna da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai Sanin Jahun ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai Alhaji Haruna ba shi da lafiya, shi ma Allah ba shi lafiya. Da ƴan uwa da yawa da suke cewa in an zo an zauna a yi musu addu'a. Akwai kuma ƴan uwa da yawa waɗanda al'amuran rayuwa ne suka shiga musu duhu, suka hargitse musu, wasu ɓangaren kasuwanci, wasu ɓangaren aikin gwamnati, wasu ma haka kurun ba ɗaya ma a ciki gaba ɗaya, wasu kuma ba su da ma aikin, ba su da komai ma. To duka al'amura suna gurin Allah. To kuma za ka ji ana yawan faɗa nan annabawa gashi an faɗi siffofinsu cewa masu mai da lamari ne ga Allah. To fa dukkan bayin Allah fa siffarsu kenan, a mai da lamari ga Allah, a mai da lamari ga Allah.
Idan ka mai da lamarinka ga Allah zai baka mafita. Shine Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda duk ya tsoraci Allah zai bashi mafita. Zai bashi mafita. To muna roƙon Allah ya ba mu mafitar. Duk waɗannan ƴan uwa namu marasa lafiyar Allah ka ba su mafita, ka ba su lafiya. Waɗanda kuma suka rasu Allah gafarta musu. Allah gafarta musu. Maulan mu Shehu Al-Harazimi Allah ya saka mada alkhairi. Allah ya saka mada alkhairi. Waɗannan kwanaki guda 10 da za su zo kwanaki ne masu tsada, kwanaki ne masu alfarma. Ya zama wajibi mu kula mu yi aikin kirki da yawa a cikinsu. Allah ya rantse da su, ya ce wal fajri wal fajr. Me alfajr? Suka ce manzo Allah ne alfajr. Sai kuma Allah ya ce wal layalin ashirin, na rantse da kwanaki 10 na farkon Zulhijja. To su ne za mu shiga cikinsu. Lokuta ne masu tsada waɗanda akwai tajalliyatu na Allah masu ƙarfi a cikinsu. Kaga a cikinsu ne ake fara aikin hajji. A cikinsu manzon Allah ya je sauka a Makka, aka yi aikin hajjin nan na bankwana. Wannan ranaku ne masu tsada, masu ƙarfin gaske, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwadaitar da mutane wajen yin hidima a cikinsu. Wanda kaga saboda tsadarsu shine za a cika sa da rana ta 10, ita ce ranar babbar sallah. Ranar babbar sallah wanda in ka tafi aikin hajji ka yi hadaya, idan baka tafi aikin hajji ba ka yi layya. Ita ce wannan wuni ba abin da Allah yake so na da'a shine ka yi wannan ibada ta layya. To amma yanzu kaga halin da bayin Allah ake ciki. Yanzu mutum ya ce ma bai ma ci abinci ba, ina maganar layya? Safiyan ma yunwa yake ji. To ina kai za ka yi masa maganar wannan hadisi a ce wai abin da ake so shine ka yi layya a wannan safiyar. To saboda haka al'amura duka suna ga Allah. Muna roƙon Ubangiji ya kawo al'ummar mu sauƙi, al'amuran kasuwanci Allah iraya su, garuruwan ƴan uwa da suke cikin wahalhalu na ƴan ta'adda da ƴan bindiga Allah ka kai musu afuwa, Allah ka kai musu ɗauki. Jihar Bauchi ka kai mata ɗauki, jihar Zamfara ka kai mata ɗauki, jihar Kebbi ka kai musu ɗauki, jihar Sokoto, jihar Katsina, ya Allah muna roƙonka jihar Kaduna, duka ka kai agajin gaggawa na korar waɗannan matsaloli da suke damu. Alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa suna cikin tashin hankali, suna cikin wahalhalu, wasu ba sa kwana a garuruwansu. Saboda yan bindiga masu zuwa su feshe mutane su kashe su. Ka gani? Allah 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 ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Kwanan nan wanda muka haɗu da shi ya koma gida, amma ya ce da ni duk sun koma, har gona ma sun koma suna yi. To sauran waɗanda suka bazama kuma an je an yi ƙoƙarin a fito da su, a kubuto da su, an yi ɗauki ba daɗi da 'yan bindigar da an kakkashe waɗansu. To su kuma yadda za su zo kan su zo cikin al'umma duk yunwa ta kashe su, saboda ba abinci, saboda nisan inda aka kai su, kafin su fito inda al'umma suke su samu ruwa su sha, duk ajali ya kama su. Yanzu wannan a wace irin al'umma muke? Muna roƙon Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Muna masu tawassuli da manzon Allah, tawassuli da ranar Badar, abinda aka yi na taimako na ranar Badar ga al'ummarka ya Rasulallah. Muna neman taimakon Allah ya agaza mana, ya ɗauke mana wannan bala'i. Garinmu na Kano Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu aminci. Allah kar ka sa bala'i ya shigo mana Kano, kar ka sa wannan kashe-kashe ya shigo mana Kano. Allah duk wani mugu Allah ka koran mana shi, Allah kai mana maganin su, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.